Don haka wannan al'umma butulci ne ga wani cikin musulmi, butulci ga wani al'umma, wai har gwandagin wani yan uwa da annabawa ma gaba ɗaya shi ne ake guri, wurin shi nake da matsayi. Allah ya muku agaji, ya taimake ku, ya muku baiwa fadala da wannan manzo mai wannan kima. Amma yawan an waye gari iya da'awar musulunci, ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, amma ga wani musulmi iya neman wani abu daban a wajen Allah ta hanyar wani wanda ba wannan ba, wanda ko da annabi ke ce sai ya ce annabi ya ga wani iya karanta wani littafi cikin littafin kitab, manzo Allah ke ce na rantse da Allah, ko da Musa yake da rai a yau na zo duniya biyu ne. Yawa idan annabawa, ko da annabi ke da rai, ko da annabi ne bai da dama ya yi nashi ko ya tsara nashi, shi ma biyayya zai yi. Yan wata haka ina dama ga musulmi an ba yaudara ba ta malaman bid'a da in yaudara, ta ina musulmi zai yarda a yau wa iya ga wai akwai wani zai iya tsara wannan addini, zai iya kan bautar Allah, shi ma ya iya, shi ma ya kware, kaga wai ha ana hayaniya. Ima wallahi, wallahi, malamai, miyagun malamai na kowane ɓangare, ɗariƙun ne, ‘yan bi za mu ce ‘yan bida ne, ‘yan tsibbu ne, wallahi sun san gaskiya sarai. Amma a hili za ka ga suna kaman kare addini, su ma san addini ne, har ma ga kamar ana yaƙi ne tsakanin ahalus sunna da ‘yan ɗariƙa ko ‘yan bida, ‘yan wa, ko a ce tsakanin ‘yan izala ne, ‘yan wa, ba maganar izala. Wallahi ba abu ne na aƙida. In kullum na bayani cewa izala duk duniya babu wani addini mai suna addinin izala. Ƙungiya ce mai wa'azi a Najeriya, kuma wa'azin take yi shine kiran mutane, wa mutane seti zuwa su koma ga Ƙur'ani da hadisi. Yan wani sha bayani, kaddara yau ba magana wata ƙungiya ba, ko Fafaroma da akan kafurci, ko Fafaroma yau ce musulmi, ina kiran ku, ku halka, ku riƙe Ƙur'aninku, ku riƙe sunan annabinku, mai lahin shi. Amma dan yaudara ta miyagun malamai, an waye gari suna yaudara bayan Allah wanda san komai ba, da cewa kamar wai ana faɗa ne tsakanin 'yan izala ko 'yan ahalus sunna da 'yan gargajiya ko 'yan ɗariku. Wallahi ba haka ba ne. Suna yaƙi ne neman kare ɓannarsu, neman kare abincinsu, neman kare girmansu suka samu wajen mutane akan jahilci. Amma ba abu da take alaƙa da ƙungiya. Da haka yan uwa masu ji na, kai ko wani mai ji a nesa, wallahi kakka yarda su yaudare ka. Yan uwa, duniya ake ƙungiya iri-iri, kai wannan ka sake, kai wannan ka ƙaura, kamar da kuga ana yi lamarin siyasa ko ƙungiyoyi. Amma wallahi, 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 duk wanda ya je ma Allah gobe kiyama akan bid'a, wallahi ya tabi. Wallahi ba wani magana wasa, wallahi na rantse da Allah. Duk wanda ya je ma Allah da addini ba na manzon Allah ba, wani tsara maka, wallahi da kai da shi. Yan wannan ruwa da na karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan barin shi duniya, ya wa sahabbai wa'azi. Wani wa'azin da ya sun gano kamar Allah iya bankwana ne, sai Rasulullahi kamar kana bankwana da mu. Cikin wa'azi da yake ce musu, zan gaya muku wani abu, ina muku sanar da ku cewa duk wanda ya tsawon rayuwa zai ga abu iri-iri, saɓani mai yawa, rikici zai zo, amma ina muku umarni da ku riƙe sunnata, abinda nake kan shi, ku riƙe sunnar khalifofi na guda huɗu. In wani manzana ya magana cewa dukkan Yahudawa ya ce sun rabu gida 71, Nasaru gida 72, ya ce al'ummata gida 73. Yace amma dukansu wannan ƙungiyoyi 'yan wuta ne banda ƙungiya guda. Wai aka bai tambaya Rasulullahi, su wane ne ƙungiya guda? Yace duk wanda yake kan abin da nake kan shi da sahabbai na a yau. Da haka yan uwa, duk mai addini, wane ya ce, wane ya ce, kana kan haɗari. Domin annabi ya ce sai wanda yake model kin irin abin da manzo Allah ke. Yan uwa, don haka ba ra'ayi ba ne, ba wurin wasa ba ne, ka sai yaudare ka. Wallahi idan ka mutu ka koma ga Allah, ba dama a koma a gyarawa, ba dama a yanzu na gano sunna, a'a, wallahi ka gama yau. Yan uwa, dole ne mai neman tsaye gobe kiyama dole ya koma ga sunna. Yan uwa, mun ta sunna ba kai ka biyun ba, mu ma mu ne muke bi, mu mabiya ne. Kaka ce kana magana wasu, a yan uwa, ba kana adawa ba ne da wasu malamai ko wata ƙungiya, kana adawa da sunna annabi ba sani ba. Domin a kira ake ba mu littafi namu ko wata littafi ko Qur'ani, Qur'ani daga hannun kowa, sunna da take gidan kowa ita ake nema. Yan uwa, rudu ya yawa a duniya. Yan uwa, da muna jin labaru, amma yanzu kuna jin kat, kaga malami kat, ba wani magana ɓoyo, ba sauti, ba rubutu, ba su ƙarya ce. Iya da'awar cewa ana iya kiran wani Allah.
Nan da yan uwa, wani a talabijin kin Nijar, malami cikin malaman Nijar, a talabijin karara iya karantar da mutane, mutanen shi ana iya kira wani Allah ma duk ɗaya ne. Ya kawo kisa Wali dan Nasiru ko to Wali dan Nasiru wani wali ne, suna tare da mabiyin shi, sun hau sama ruwa, suna tafiya sama ruwa dan gaga ba su nutse ba. Suna tafiya, shi wali yaron iya cewa Wali dan Nasiru, Wali dan Nasiru, ya kama sunan Wali, bai nutse ba. Can yaro he tana wai a kisa tashi malamin wa, sai ya ce shi ma ya kama sunan Allah ma, iya kama sunan Allah kun he nutse. Sai wani dan sai ya kamo shi, me aka yaro? A ya ce kawo wani abu dai. A gaskiya gani ne kana kama Allah sunan, ma kama sunan Allah ma. Ya ce ba ka san ni ma san Allah ba, ni na san Allah, kai ba ka san ba, shikenan ba. Wa nan menene? Kaga an kama sunan wani dan Nasiru an tsira ta sama ruwa, an kama sunan Allah an nutse. Na yi karantar da kai ka kenan ka kira wani Allah duk ɗaya ne. Kuna ji ‘yan uwa, mutum ƙarara ana kallon shi ana yin shi zai ce duk wanda ya bi hanyar mu ba shi ba wuta har abada an ƙare. Kai wani ma iya da shi ko iya kuna da shi ma wanda yake cewa wani wali cikin mabiya, wani shehu cikin shehunansu, wai mabiyin shi ne muka bayani duk wanda ya bi su dan aljanna ne. Yace wani shehu wane a kabari, mabiyin shi ya shiga kabari, an turo mala'iku mun kai wanda kira, an turo mala'iku guda biyu suna mai tambaya ta bi sani ba, Allah bai sani ba, annabi ko bai sani ba, za su buge shi. Hega wali ya shigo, shehu ya shigo, ya riƙe jawabi kamar tatsuniya.